Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da shan ruwa, da fatan kowa ya sallah lafiya. Yanda muka yi azumin lafiya muka gama lafiya, Allah maimaita mana, kuma Allah ya sa muna daga cikin 'yantattu, amin. Jama'a, na kira ne akan wasu maganganu guda biyu. Akan wannan bidiyon na interview nawa da yake yawo, wanda yake causing high tension. Dan Allah dan Annabi, mutane, na farko ina son ku yi haƙuri. Na farko kenan. Na biyu, ina son dan Allah ku yi min adalci, ku je ku kalli interview ɗin nan yanda aka dora ta. Abin da kuka kalla editing ne. Magana nake farawa, kafin in kai ƙarshe sai a datse a ɗora wani abin daban. Idan kuka ji kuka kalli interview din, za ku ga ta sha bamban da kan abin da duk kuka kalla. Dan Allah. So ina ba da haƙuri akan tashar da ke faruwa a gida ma can a Sokoto, gidan Igwe unguwanmu. Na ji an ci abin yana kusan ƙoƙarin ai faɗa. Dan Allah ku yi haƙuri. Ku wanda kuka ji an yi muku ba daidai ba, ku yi haƙuri. Ku wanda kuke ganin kamar na yi daidai ko kuma kuke magoya bayana, kuma ku yi haƙuri. Abu na farko da zan yi magana akai shine magana ta farko ta cewa na fi ƙarfin kamu. Jama'a, ban fi ƙarfin kamu ba. Ni dan ƙasa ne. Gwamna ya laifi an kama shi. Shugaban ƙasa ya laifi an kama shi. Balantana ni? House member, senator duk sun yi laifi an kama su. Balantana ni wanda ba kowa ba? Abin da nake nufi shine dokan ƙasa ta bani dama in yi waƙa, in yi fim a yanda nake dorawa. Kundin tsari na mulkin ƙasa ya bani dama in yi wannan, amma ba wanda ya fi ƙarfin kamu a ƙasar nan. Saboda haka kada Allah ku yi haƙuri da wannan. Na farko kenan. Na biyu, inda nake cewa na fika kuɗi, na fika alfarma, na fika sanin mutane, ba da Malam Daurawa nake ba. Ba da Malam Daurawa nake ba. Ina son ku fahimci wannan. Kuɗi wani abu ne wanda yake a ɓoye. Wani lokaci wanda ma ake kallon yana da kuɗi bai da shi, packaging ne. Wanda ake kallon bai da kuɗi shi ya fi shi. Ku je ku duba ku gani, kuma mafi yawancin masu kuɗin duniya za ku gansu da wata singlet da wata riga ko da wani ɗan short. Waɗanda ba su da kuɗi za ku suna sa sarƙa, suna me, suna waye, suna dan aga kamar suna da kuɗi. Su kuɗi rufin asiri ne, Allah ne san waye fa. Ni ban ma da kuɗi, kawai rufin asiri nake da shi na cin abinci. Kun gane? Sai abu na uku, Malam Daurawa, ba rashin kunya nake maka ba, da kai da mabiyanka ku yi haƙuri. Magana ce kai wacce ba ta yi min daɗi ba, ni kuma nake ƙoƙari a matsayina na ɗan ƙasa kamar yadda kake ɗan ƙasa. A tsari na mulki na ƙasa babu inda ya ce malami na da fifiko akan wanda yake ba malami ba, ko kuma malami yana da fifiko akan wanda yake ba musulmi ba. In yanzu aka ce wannan babban malami ne, wannan kirista ne, idan suka zo aka samu malami da zalunci ko kuma da cin zarafi, kotu za ta hukuntar da malamin nan akan wanda ba ma musulmi ba ne. Saboda haka magana kai akai na wadda ban ji daɗi ba, wadda kuma kai ma ka san ba daidai bace, ka ce wai a kama ni, a gurfanar da ni a gaban kotu, a hukunta ni akan tsari na immoral. Immoral kuke kallon Indian film a cikin gidanku, wanda ƙarya ne a kalli film na India ya yi ɗauki minti 5 ba tare da an ga cibiyar mace a fili ba? Wannan bai zama immoral ba sai nawa? Ba daidai ba ne, ba amin adalci ba. Saboda haka kuma idan kuka duba za ku ga akwai malamai da dama da ba sa irin wannan abubuwan. Kaga a wannan dokta dan gidan Shagumi baya irin wannan abun, baya kiran mutane haka kawai ka je zage mutum ko da kwadin iska ne. Dr. Makari na Abuja baya irin wannan, ya kira mutum ya zage shi ko da kwadin iska ne. Bin Usman baya kiran mutum ya zage shi ko da kwadin iska ne. Dr. Pantami, ko in ce Professor Pantami, baya kiran mutum ya zage shi ko da kwadin iska ne. To su ba malamai ba ne? Shine nake faɗa cewa mutum in zai yi nasiha a matsayinsa na malami, sai ka kira mutum ka masa nasiha. In kuma abin nashi ya wuce gona da iri, sai ku ga hukuma ku ce ga abin da yake. In dai abin da ya saba doka, dole a kira shi ko a mai magana ko a hukunta shi. Amma abin da nake na san bai saba doka ba. Waƙa da fim da nake bata saba doka ba. Amma in na yi abin da ya saba doka, ba ni ba ko wanda ya fi ni, za a hukunta ni, za a kama ni, kuma za a mun abin da ya dace akan tsari na mulki. Saboda haka da Allah jama'a ku yi haƙuri. Ni ba ina yi ba ne dan in zagi wani, bana zagin malamai. Babana malami ne, yayana malami ne, yayata mace malama ce, mahaifiyar ta haife ni malama ce. Duk gidanmu kowa malami ne. Duk wanda ya sani kuma za ku ga ba ku wannan labarin. Duk wanda ya sani zai ce ga muku cewa gidanmu gidan malamai ne. Bana zagin malamai, amma na san da cewa kundin tsari na ƙasa ya bani haƙƙina, ya bawa malami, ya bawa krista, ya bawa yaro, ya bawa babba. Saboda haka dan kana malami ba daidai ba ne ka hau mumbari kana zagin mutane, bai kamata ba. Idan har nasiha kake son ka yi, ka nemi mutumin nan ka masa nasiha. Haka tsari yake na addini, haka tsari yake na kundin ƙasa. Ko a tsari na addini babu inda aka ce malami ya sa riga ya je dinga kira mutane na musu, yana cin zarafin su, ba daidai ba ne. So shine ne ya kira akai. Amma da kai da ɗaliban naka, in kun ji ba daɗi, ku yi haƙuri. Amma dan Allah dan Annabi, duk wanda ya san zai mun nasiha, in yana da number na ya kira ni, in bai da number na ya bincike.